والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأس سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وسطة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار وتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقداب فريد داري على الإطلاق هاتم الأتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Jiya muna magana akan shi wali annabi yana faɗan cewa shi annabi ne an turo shi. Shi kuma wali baya cewa shi annabi ne an turo shi, amma yana da daman ya ce an yi masa kyauta idan mutum ya aikata kaza Allah zai mar kaza, in yayi kaza Allah zai mar kaza. Wannan duk kuma a hadaran sayyidul wujudi ne, shine Sayyidi Ali al-Khawas yake cewa ma zakatil akabiru anfusaha, akabiru sufaye ba su ce an Allah ya yi musu alkawarin zai musu kaza ta harshen manzan Allah ba, illa li qaribu dariqa ala atba'ihim wa talamizihim, sai dai dan su kusantar da mutanen da suke mabiyansu almajiransu wajen abin da aka ɗora su a kai na wuri. Misali kamar ɗariƙan Shehu Tijjani, a sahabi ka a sahabi fuqara'i ka fuqara'i man mata ala qira'ati kaza Allah zai masa kaza. An yadda a yi haka. Wannan taskiyan ba illa ba ne, saboda manzala ya ce ana awwalu shafi'in wa awwalu mushaffa'in. Ana awwalu shafi'in, ni ne farkon mai ceto, wa awwalu, ni ne farkon ceto, wa awwalu mushaffa'in, ni ne kuma farkon wanda, ni ne farkon mai ceto, ni ne farkon wanda za a ceta. Sai ce lita'alama ummatahu ne mazala wa wali ta'alimi ummati, saboda sanar da al'ummansa ne. Allah ahadan yashfa'u qablahu, ba wanda zai yi ceto in ba shi ba. Fayatunahu, saboda haka a zojensa awwalan. Wala sabuna ila nabi ba'da nabi ka gairi min al'umam. To wannan dalilin da ya sa kenan. Idan an yi taskiyan wannan yayi, ba komai akan haka, saboda hadis manzala ya tabbatar za a yi. Wa qultu, sai shi ya ce wa ha, sai ya ce wa hazal amru min ash-shaykh fi haqqi akabir ashabi. Wannan horo na shehi in yayi magana to fi haqqi akabir ashabi allazina yafruquna bainal maqamati, wanda ake bambanta su cikin makamai, amma ru'afa rauna na ru'afaul hal, masu raunin hali, fanuqaiduhum, za a sa musu takunkumi ne gairi na ba za su je wani guri ba, saboda ba su iya bambance, za a kare su saboda suna zama kalba ha'imi asariha, kaman dabbobi ne wanda suke sake, kaman dabbobi ne wanda suke sake. Qultu, sai shi malami ya ce, wa hadha faslul maqami, wannan shine faslul maqami, li'anna kalama shaykh Sharani, domin an rarraba wannan magana ne dan ya ce Imamu Shehu Sharani nasirul li shaykhana mutlaqan, yana taimakon shehinmu ne mutlaki. Misali, yanke duk abubuwan da ya yi magana ya riga, amma ga Shehu Tijjani ya kawo irin wannan magana, ashe ba ka gane babu wani farki cikin magana, abu ɗaya ne, sai dai rashin idrakin ka baka riski wancan maganar ba. Walau amma man'a, da an gamar da hani, lakin na shekhana radiyallahu ta'ala anhu, shehunmu lan yi amma man'a, bai hana, bai game wa ya ce a ya hana kowa da kowa ba. Iza lam yanhahum an jami'i ma qaddamna, idan lam yanhahum bai hane su ba an jami'i ma qaddamna, cikin duk abin da aka gabatar. Wajaha kaunuhu nasiran li shehina, ta fuskan da yake mataimaki ne ga shehinmu, annahu qala, ya ce, inna sheha Shehu yamna'u du'afa alhal, ya hana masu rauni ne daga cikin hali min ziyarati gairihi, kar raunana wanda ba su san yaya abubuwa yake tafiya ba, ba su da ido, ba su da ƙarfi, to an hana su kar a sake su su yawo su dinga zuwa gurin da zai cutar da su. Mutlaƙan an hana su wayannan ilman anna fatahum, saboda yana sane da ba su samu ilimin da ba su samu fatahi sun san haka ba, la yakunu ila ala yadayhi amla, shin wannan ilimin fatahin zai zo a hannunsa ne ko ba a hannunsa ba? In ya zo a hannunsa ne, kaga an sani, in bai zo a hannunsa ba, don a lokacin akwai wanda waliyan da Allah ya kawo fatahin komai a hannunsu, kaman Abdullahi Tustari. Abdullahi Tustari, idan mutum ya zo wajensa karɓan ɗariƙansa, in ba a cikin zubinsa yake ba, yana ganewa tun daga alimu zarati ina Zai ce a kai baka daga cikin zubin almajirai na. Abdullahi Tustari. Akwai wanda an zo gaban Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, an shiga tarbiyya na ɗariƙa a hannunsa. Shehu Ibrahim ya mai da shi yayi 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 bai fahimci abin da ake neman ya gane ba. Sai Shehu Ibrahim da kansa sai ya canza shi, ya canza masa wajen wanda zai tarbiya a hannunsa. A hannun wannan ɗin kuma ya yi tarbiya, sunan shi Abul Fatahi, yana daga cikin mutanen wannan tsakanin Gambiya da Kwanakiri da sauransu. Kaga akwai irin wannan. To idan ba kai, in ba a hannunka Allah ya sa ba, ba kowa ne kuma za a ce kowa in ya zo hannunka zai yi ba. Akwai wanda su zo hannunka ba su samu fatahi ba har su koma. Irin wannan. Wayan naula kabir a sahabihi yana hana kaga a kaga lanya Ummul man'a, sai ce to wayan nau akabir a sahabihi yana hana manyan sahabansa allazina yufarriquna bainal maqamati, wanda yake rarraba tsakanin maƙamai, iza alima min dariqil kashfi, in ya sani ta hanyar kashafi, allazi la yadkhuluhu mahawa, wanda kashafin da ba a shafewa, abin da aka tabbatar shine zai tabbata. In ya ga zai zo waje kaza sai ce a bashi, kai kana daga cikin zurin yadda ake buƙata. Annal fata alaihim la yakunu illa ala yadayhi, wato fatahin ba zai kasance ba sai a hannunsa, domin a hannunsa zai kasance, to da shi za a yi magana. Wa mata hasallahu zalikal ilm, duk lokacin da wannan ilimin ya faru gare shi, falahu man ahum, zai hana su min ziyarati gairihi, zai hana su ziyaran wani daga cikin waliyai. Wa ma haza, to a wannan kulluhu dukansa, faqar hasala li shaykhina hazal ilm al qadai, irin wannan ilimin yanke ya faru ga shehinmu fi haƙƙi jami'a ahli ɗariƙati, cikin haƙƙin jami'a ahli ɗariƙatihi, dukkan 'yan ɗariƙansa, du'afa hal, wanda suke da raunin fahimta, allazina humul awwam minhum, wanda su ne ammawa daga cikin ɗariƙan, suna daga ciki ammawa. Wal akabiru, akwai kuma akabiru allazina yufarriquna bainal maqamati, wanda suke rarrabe tsakanin makamomi min jihati jaddihi, daga jihan ɓangaren kakansa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ƙala, ya faɗa cikin Jawahirul Mani, wa ma fadalu atba'ihi, amma fadalan mabiyansa radiyallahu anhu, Allah ya dada shi, faqad habarana sayyidul wujudi, manzala ya ba mu labari, inna kulla man ahabbahu, duk wanda yake son Shehu Tijani, fa huwa habibun nabi, to yana son manzo Allah. Gaskiya ne, ba za ka taɓa samun mutum yana son Shehu Tijani ba son annabi ba. Eh, ba za ka taɓa samu ba, ba za ka taɓa samu ba. Eh, kuma wannan abun ya gadar, ba za ka taɓa samun a ce masoyin Shehu Tijani ba son masoyin Shehu Ibrahim ba son Shehu Tijani ba, ba za ka samu ba. Eh, amma za ka sami ana son manzala mujarradinsa shi kadai, za ka samu ana son Shehu Tijani, amma A hada da manzo Allah. Za ka samu ana son Shehu Ibrahim a hada da Shehu Tijjani, a hada da manzo Allah. Amma za ka iya samun akan tsallake a so Shehu Tijjani ko mutum ba ruwansa da Shehu Ibrahim. Ana samun wannan. Ana samu. Kuma kowa a kujeransa yake zaune. In dai matukan baka ci mutunci ba, baka yi komai ba, shiru shikenan. Sai dai abin da ya zo da shi ne baka da cikakken rabo a kai. Wala ya mutu, mutum ba zai mutu ba, hata ya kunu waliyan ƙada'an, sai ya zama wali yanke ma dama masoyin Shehu Tijjani. Kaga irin wannan kyautan, kaga yana an faɗa maka ashe sai ka gan shi kamar falatu zakku an fusakum ne, amma wannan taskiyan mai izini ne. Saboda manzala faɗin da ya ce, ana awwalu shafi'in wa awwalu mushaffa'in, ana awwalu shafi'in wa awwalu mushaffa'in. Wannan shine sirrin tsarkaka wanda akabiru da su iya faɗa saboda kyautan da Allah ya yi wa almajiransu, muridansu. Wa amruhu, horonsa, an yanha sahabu an ziyaratul auliyai, ya dakatar da sahabansa akan ziyaran waliyai rayayyu ko mutattu. Wa kullu man zara minhum, duk wanda ya ziyarta daga cikin su, yan salaha an dariƙati, ya fita daga ɗariƙansa. Ziyaratul madadi shine takurawan abu. Wa zakara sallallahu alaihi wasallama lahu, manzo Allah ya ambata gare shi, anna man taraka auradahu, duk wanda ya bar wuridinsa, in dai ya bar wuridinsa, to tahullu bil uqubati, uquba za ta fada masa, wa yati halaku, halaka da ta zo masa. Shi yasa in an karɓa ba a bari. Kaga an gaya maka in an karɓa ba a bari, alƙawarin da za ka yi, ka yi tunani tukunna kafin ka zo. In an karɓa ba a bari, alƙawari ne tsakaninka da Allah ba tsakaninka da ni ba, amma da ni ne alƙawarin, amma ba da ni ba ne, da Allah ne. Wa qala radiyallahu anhu wa nabi shauci ne ya faɗa, qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya gaya mu mas'alatun, wata mas'ala ce gafala an hashiyuhu, shehunai da yawa sun yi bacci a kansa. Wahiya yadda take, kullum man Arafa sheha, duk wanda ya san shehi, wa zara gairuhu, ya ka san shehin naka, wa zara gairuhu, sai ka ziyarci wani wanda ba shi ba, la yantafa bihi wala bi ghairihi aslan. Ka gani, ka san shehinka, ka san shi, sai ka ziyarci misali Shehu Shehu Tijjani, sai muka ce to, sai muka bar shi, sai muka je muna roƙon Allah mu samu madadi a wajen Sidi Abdulkadiri ko Shehu Nakshbandi ko Halluti ko sauransu, a baka san shi ba. Amma Allah ya ba mu albarkacinsa ba komai ba ne. Allah ya ba mu albarkacinsa, shi bambancin ka gane, ba ka ce Allah ka ba mu albarkacin wani, Allah ba wannan ake nufi ba. In ka duba da ka ga a majalisin Shehu Hassan Dim, Wa barakati sayyidi fulan, wa barakati sayyidi, duk yan dare albarkan wani, albarkan wani, albarkan wani. Amma madadi ka gane ka ce akwai abin da Shehu Tijjani bayi da shi, kai kana nema ne ta wajensa, ba ɓangaren asararu ba. A madadinsa zai zo maka ta wajensa ne, shine ake magana. Shi ake magana. Shine rikicin. Wa qala radiyallahu anhu wardahu wa nabi. Shehu ya sake cewa qala li sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam. Manzala ya gaya mu, iza amara ashabika bi ashabi falyazuruhum. Iza marra ashabika bi ashabi, idan sahabanka da su wuce wajen sahabaina, falyazuruhum faqat. Kaga ziyarar sahabban manzon Allah wayannan babu komai. Wa ma gairuhum, amma wasunsu min auliya'in daga waliyai fala. Kiyayewa dai ziyaratul madadi. Ziyaratul madadi. Wannan gurin yana ba wa mutane wahala. Ziyaratul madadi shine ka ce abin da baya zuwa ta wajen Shehu Tijjani ya zo maka a wajen ziyararsa, za ka samu abin da babu shi a wajen Shehu Tijjani, to shi ne ka fita. Shi ne ka fita. To wannan shi ne ake yanke tafiyan da shi, amma babu wani abin da bai zo ta wajen Shehu Tijjani. Shin da aka ji Shehu Ibrahim, Shehu Dahiru yake cewa kamar ɗan sarki ne mai girma sai ya je wajen talaka yana neman taimako. Ai an zagi sarkin. An zagi sarkin. Yana cewa qala fil khulasatil mardiya wajibu ala shehi, ya wajaba akan shehi Allah ya turuk ashabahu, kar ya bar sahabansa ya zuru ni shehan akhara. To akan wannan kar ya bar su su je ziyaran wani shehi dan neman madadi ne. Wala yajlisuna ashabahu, wala yujalisuna ashabahu, ko ya zo su zauna da sahabansa. Fa inna mudarratu sari'ati lil muridin, domin cutarwa yana gaggawan samun muridi. Muridi yana saurin shiga garari a ciki. Li'anna kulla shaykha tariqati, domin kowane shehi na ɗariƙa tahussuhu, akwai abin da aka keɓance shi da shi. Kowane shehi na ɗariƙa akwai keɓantan da aka yi, la ya ta'addaha wa la ya haɗudaha bi gairiha, ba zai masa ta'adda ba, ba za ka tsallake ka ci ka fasa ka tsallake babanka ba, eh, ba zai yiwu ba, kuma ba za a haɗa shi da wani ba. Wannan duk yana bin ƙa'idan hadisi manzan Allah nan ne, antum hazzi min al'umami wa ana hazzakum min annabiyina, duk shi ne a kansa ne. Faismal murid, muridi zai jiyar da ashabu zalika Sheikh yazkuruna an shehihim, domin faismal muridu, muridi zai jiyar da ashabu zalika Sheikh Yazkuruna an shehihim, suna ambaton shehinsa, khilafa ma umira bi shekhahu, sabanin abin da shehinsa aka umarce shi da shi. Fa yahtalifu alaihi al'amru, sai al'amarin ya zamo masa bambarakwai, fa yuqa'ahu, sai ya jefa shi cikin wani damuwa. Fa yajibu ala shehi, to ya kamata, ya wajaba ga shehi sadda hazal babi, ya toshe wannan kofan, alal muridin, akan muridai. Wa ya tahayyalan nasu, mutane suna samun tahayyuli, wal muriduna, da muridai, gairi sadiqina, ba sadiqai ba. Muridai da mutane suna samun tahayyuli, suna ɗimaucewa saboda ba su samu tsayawa akan abin da ake nufi da su ba. Anna shuyuha, shehunai, iza innama yumna'u ashabu, suna hana sahabansu yawo ne, min ziyarati shuyuhi, suna hana su ziyaran shehanai ne, suna hana su ziyaran majalisatu ashabi min ajali riya'in, saboda tsoron kar mutum ya afka cikin riya, wa hasadan, kar mutum ya fada cikin hasada. Wa haza kulluhu, wan dukkansa badilun wabtira'an ala shuyukhi, ba barna ne, ƙarya ne wanda aka ƙaga akan maganan shehanai. Qultu, sai ce, wa min huna, daga nan, ta'lamu, da ka sani, annahu la yunkaru ala shehi, ba a inkari akan shehi, man a sahabahu, da ya hana sahabansa wahala ɗariƙatihi, mana a sahabihi wahala ɗariƙatihi, ya hana sahabansa da ahalin ɗariƙansa min ziyaratil auliyai, da ziyaran waliyai faƙat, abin da ya hana su kenan. Amma ziyaratul madadi dai shine magana. Wai shaddadu ala zalikal inkar, yana shaddadawa akan wannan inkarin. Wai baligu fi, yana isa matuƙa cikin hanawa. Illa man kana min agabiyai, sai wanda suke wawaye, aljahalata, jahilai, allazina ya taqiruna, wanda suke kudurcewa anna ziyaratul awliyai, ziyaran wale, kulluhum, dukkansu, wajibatun, wajiba ce. Haka suke. Wanda yake wawa, wanda bai san abin da ake yi ba, to shine yake kadarta ziyaran wajibai, ziyaran waliyai gaba ɗaya wajibatun ijma'an, ai an yi jima'i akan wajibcinsu. Aw fi mazhabin min al-mazahibi, ko an yarda kowa ya je ziyara, wancan tasusi ne. Walam ya'lamu, ba su san anna gayatu ma qila fiha, gayan abin da za ka faɗa akan wannan aljawazu, za ka ja'izi ne wali ya ziyarci wali ko ya je wajen wali, ja'izi ne, wasu hibaban, ko an so ne, amma wajibci ba haka ba ne. In salimat min al-muharrami aw makruhin, in salimta, in ka kuɓuta min al-muharrami aw makruhin bayyinun, in ya kuɓuta daga barin abin da yake baya yin abu na haram ko abubuwa na ƙi a fili, fi asalin shari'a, a cikin asalin shari'a, kajtima'i rijali, kaman haɗa maza wani sa'i da mata, kaga haramun ne. Eh, kaga Ibrahim ya menene zahibna ila nailil ula, ayyuhal banatu zahibna ila nailil ula, amma bi abdanin fala. Eh, ayyuhal banatu, ku mata, Zahibna, za ku tafi duk inda ake neman Allah ku neme shi, ila ne lula, amma bi abdanin a haɗa jiki fala ba yadda ba. A haɗa jiki ba yadda ba. Amma kowane irin matsayi da ki nema yadda kowa zai nema, amma a bi ƙa'ida. Amma da jiki bai yi ba. Watilkal umuru, wannan abubuwa allati tahaddisu hunaka, wanda yake faruwa a wasu gurare, walam ya'lamu, ba su san anna man mana sahabihi, wanda ya hana sahabbansa min ziyaratul awliya, daga ziyaran waliyai, man ahum, ya hana su li asrarin, saboda wani sirri ne ya alamuha, wanda shi waliyin ya sani, da jirruhum ilal kufri, zai sa su koma har kafirci, kai baka sani ba. To za a hana ka karkaje saboda kar abin ya cutar da kai. Li'annahum nasabu awliya Allah ta'ala, domin sun nasabtar da waliyan Allah, wal arifina, da arifai, wa imamul a'immati, da shugaban a'imma, shine daru tanzili, gidan da ake saukar da wahayi, shine Malik bin Anasin, Malik ilal dalal, sun nasabtar da shi akan kujeransa, sun sa shi akan bata ne. Ya akwai wanda ake zuwa gurinsu wanda suke da wannan. Wa kafahum bizalika min Allah ta'ala khusrana. To kamar da Imamu darul hijrati aikinsa bata ne, to ya isa ya sa ka samu tabewa duniya da lahira, Allah ya kiyaye. Iskar wuya an Malikin, an rawaito daga Imam Malik annahu qala, ya ce, la yatawassalu lil makhluqi asalan, bayin tawassuli ga halitta asalan baki ɗaya. Wancan abubuwan da ke magana, la yatawassalu lil makhluqi asalan, wakila aka ce illa bi rasulillahi, sai da manzala. To daga kan manzala, to shine dalilin maganar. Jiga. Unzur tasisil qawaidi, ko duba tasisil qawaidi da Sheikh Ahmadu Zarruq, na Sheikh Ahmadu Zarruq, yadda ya fada radiyallahu ta'ala no. Wai za alimta, idan ka sani anna ziyarata ja'izatan, ka san ziyara ja'iza ce, aw mustahabatun, ko an so ne, fa alam, ka sani annahu la itirad, to babu wani jayayya da zaka yi ala shehi akan shehi man a muridihi, in ya hana muridinsa an fi'ilil mubahi, in ya ce a ba za a yi ba abin da yake mubahi ne, masala misali, ba za ka zarge shi ba. Qala fi lawaqi wal anwar al qudusiyya fi Uhud al ahmadiyya, fa iyyaka ya akhi, na hane ka ya dan uwana, Allah tubadar ilal inkari alaihim, kar ka yi saurin yin inkari wa shehanan ɗariƙa. Iza ra'ai ala muridihi, ya za ka karɓi ɗariƙa amma a ce maka ba za ka je kaza ba, ba za ka je kaza ba, ma anna shari'a, tare da shari'a abahahu lahu, ya halatta masa, fa innaka fi wadin, to kai fa kana su kuma Allah suna cikin wani wadi ne, saboda haka ba za ka san yaya abin yake ba.
Qultu, sai ya sake cewa wa bima qaddamna min kalami sadatil awliyai, yana daga cikin abin da muka gabatar daga zancen sadatul awliyai, shugabanni wali, ya lamma lahu adanal ilim, duk wanda yake da adanal ilim ya sani, wa ma'rifatin da sani, annahu la yunkiru ala awliyai, ya san ba wanda zai inkari wa waliyai fi amrihim, cikin horonsu ga muridi, bil iktisari ala qudwatin wahidin, akan ka tsaya akan shehinka guda ɗaya. Wa nahihim, ya an hane su min intisabi la dariqihim, ko kar su koma, kar su nasabtu su ce na ɗariƙan Ƙadiriya, na ɗariƙan Tijjaniya, an ziyaratul auliyai, akan ziyaran waliyai, illa man la khalaqa lahu fi dariqi ahlillahi, sai mutumin da bashi da rabo cikin ɗariƙan mutane. Bal la yunkira alaihim zalika, ba za a yi inkari ba, illa man la tabligu qira'atuhu babu siyami, sai in wanda karatunsa bai kai babu siyami ba, fi muktasar Shehul Halil, a cikin muktasar na Shehul Halil. Wayan balagahu, idan ya kawo wannan babin, na da ala nafsihi bil jahli, lalle zai kira kansa shi jahili ne. Wa qillatul fahmi, ya san kuma bai fahimci karatu ba, ala ru'usil ashadi, a gaban mutane, haisu la ya fahimu qawluhu, ta gurin da bai fahimci maganarsa ba. Wafin naqali bil amdi haramun, an naqalu bil amdi haramun, walau bi talaqil batti, ko da da rantsuwa, ko da da saki ne na saki uku, illa li wajhin, sai dai ga fuska, ko kawalidin, kaman mahaifi. Wafi naƙali bil amdil harami, wajen gangancin abubuwa na haram, ka ce ka rantse da Allah in abu kaza kaza ne, to kai kaza ne, ko kuma ka ce ka rantse da Allah in abu kaza ne, in abu kaza ya yiwu, mataka ta ku saki uku. To menene yake tabbatarwa? Ila liwaje ka walidin wa shehin, kaman hada abin da mahaifinka, walidin wa shehin, kaga walidin dole ɗaya yake zuwa, ba yin uba barkatai, a uba ɗaya ne, ko na shege ne kuwa ɗaya ne, yawwa. To haka shehi yake. Walam ya alam, bai sani ba, annal muradu bi shehi, abinda ake nufi da shehi, shehun fi ɗariƙatin, shehin ɗariƙa, ba shehun tsufa ba. Akhadha al-muridu ala nafsi al-ahada, muridi ya karɓi alƙawari, annahu la ya khalifuhu, ba zai saba masa ba. Haka zai ce ka karɓi ɗariƙan nan, alƙawari ne, za ka kiyaye sallah, za ka kiyaye karanta wuridi da wazifa a jam'i. Kaga waye ke gaya maka? Ai shehin ne yake gaya maka. To amma alƙawarin da ka ɗauka, in ka saba wa ka saba ma Allah, amma ai a fili shi ka saba ma. To amma abun yarju ilallahi ne, wajen Allah ne. To wannan shine ainihin abun. Akhadhal muridi ala nafsi al-ahada annahu la yukhalifuhu, ba za ka saba masa ba. Wa alhaqa ba'dhum bihi shehul ilmi shar'i, shine aka riskar da shehin ilimi na shari'a.
Unzur sharha Dardiri wa gari, ai kaga Allah madaukakin sarki yana cewa manzal ladhi yuqridu Allahu qardan hasana, waye zai ba wa Allah bashi? Wa zaka ba? Ai bawan Allah zaka ba, amma Allah ka ba. Kaga Allah ne? Ka gan shi a jikin shi. Shi ne. Ka gan shi a jikinsa, domin dan in zai saka maka shi ne zai saka maka. To wannan shi ake nufi. Wa kal Qushairi fi risalati, Imam al-Qushairi ya kawo hikaya anna shaqiqal Balhi, shaqiqul Balhi wa Abu Turab an-Nakhshi qaddama ala Abi Yazid al-Bustami, da shaqiqul Balhi da Abu Turab an-Nahshi sun zo wajen Abu Yazid al-Bustami, wa qaddamat safrata, an gabatar da tafiyan, wa shabun ya khadimu Aba Yazidu, akwai wani yaro wanda yake hidima wa Abu Yazidu. Faƙala Shaqiqul Balhi, sai Shaqiqu ya ce, kul ma ana ya fatan, ka zo ka ci abinci tare da mu ya wannan yaro. Faƙala ya ce, ana sa'imu, ina azumi. Faƙala Abu Turabi, sai Abu Turabi Nakhshi shi kuma ya ce, walaka ajar saumu shahar, kana da ladan azumin wata guda. Fa'a ba, sai ki ya sha ruwan. Faƙala Shaƙiƙu, sai Shaƙiƙu Balhi ya ce, kul, ka ci, walaka ajar saumu sanat, Allah zai baka ladan shekara guda. Fa ba, yaron ya ƙi karya azumi. Faƙala Abu Yazidu, sai Abu Yazidu, da uman ka bar wanda ya faɗi a idan Allah. Fa kaza zalika shabu, sai wannan yaro ya karɓi ba da muddatin, bayan wani lokaci, waƙaɗat yaduhu bisarƙati, sai aka yanke hannun yaron da sata. Shaƙiƙul Balhi, Abu Turabin Nashi, abin da ake nufi a nan, kul ma'ana ya fatan, ka ci abinci tare da mu. Sai ce ana sayi mu, ina azumi. Sai Abu Turab ya ce, walaka ajar saumu shahar, kana da ladan azumin wata. Fa ba, ya ƙi. Sai Shaƙiƙo ya ce, kul, ka ci, walaka ajar saumu sana, kana da ladan azumin shekara. Fa ba, ya ƙi. Sai Abu Yazid ya ce, da'u man saqada min ainin lahi. Ka wannan maganan shine rikicin. Bai karɓi umarninsu ba. Rashin karɓan umarnin, duk abin da aka yi nafila ne, ba azumin farilla ba ne. Eh, nafila ne, ba azumin farilla ba ne. Tun da haka ne, to kaga ai bai gane suwaye ba, bai san suwaye ba, bai ga girmansu ba. Shine wannan dalilin, shine sai aka kama shi da sata, aka yanke hannunsa, ya faɗi. Wai za kana Shehu fi ɗariƙ, idan shehi ya kasance a cikin ɗariƙa, ya za a mara muridan, in ya hore muridinsa, shara'a fi saumi ta ɗauwan, da ya fara ya shiga cikin azumin taɗau'i, sara itmaman wajiban alaihi fi ba'dil mazahibi. To ya cika azumin A gurinsa ya zama wajibi tun da ya fara, amma a wani mazhaba. An yabdara a wani mazhaban kuma ra'isu nafsahu in sha'a sama wa in sha'a abdara. Ka gani? Kaga mizani biyu ne. In ya so ya sha ruwan, in ya so ya zartar. Eh. Fa yana ya ta'ayyana alayhi alfitra. Sha inda ahalin ɗariƙi ƙaɗibatan a wajen 'yan ɗariƙa yanke, tunda in azumin nafila ne za ce ka ci kaza kawai, ka ci, Allah zai ma kaza. Eh, kuma zai yi. Eh. Wa yajuzu inda ulama zahiri, a wajen ulama wa zahir, wa yakunu bihi rabihan, yana da riba. In aba khaba wahsira, in yaki ya taɓe ya lalace, wabta baha ya kunyata, kama huwa wa qali shabi, kamar yadda ya faru wannan yaron. Fama zannuka, to me zaka ce idza mana'ahu an fili amrin, idan ya hana shi kar ya aikata wani abu, gayatu aljawaz, gayan abin da aka hana shi jawaz ja'izi ne, awul istibabi, ko kuma an so ne. Wa ma haza, tare da wannan kulluhu dukkansa, fa inna sadatna auliya, dukkan shugabanninmu, lam yakun fi ɗaya daga ciki wanda ya hana ziyara, la man a tahrimi wala karahatin, ba na haramci ba, ba na karhanci ba. An san abin da baka sani ba ne, an kiyaye abin da baka kiyaye ba ne. Wadin da ake da shi wadin daban ne, da wadin zinari ne da wadin ƙarafuna ba ɗaya ba ne. Yawa. Wa hashahu min zalika, Allah ya kiyaye su su hana wani zuwa ziyaran wani, a sai dai saboda dalilin abin da zai cutar da kai baka sani ba. Wa ina ma kalamuhum, maganarsu malamun tasbina ilaihim, masu me haure, wa ma arada al-intisabi ilaihim, da wanda yake neman nasabtuwa za gare su, wa ma mana ulul muntasibina, ba su hana masu intisabi zuwa gare su min ziyaratul mutlaq ba, bal min ziyaratul awliya faqat, akan ziyaran waliye ne kawai, saboda ganin ai akwai abin da za a baka, akwai abin da kake nema. Kaga can an ka ce wali, ai akwai abin da kake gani, amma ka je ziyarar nan kasuwa fa, me kake nema a gurin ziyarar wani haka? Shi wancan ayan kafa shi akwai wani abin da ake hadafi da shi, to abin da ake nufi kenan. Wa fil lawaqi al-madar qudusiyya samitu Sayyidi Ali al-Mursafi yaqulu la yanbaghi li muridin, bai kamata ga muridi ba, an ya zura wala yuzaru, ya tafi ziyara ba a ziyaransa, ligalabihi al'afatu alaihi, saboda laifi ya cika kansa. Fala huwa mursadun, ba kuma abin tsayawa ba ne, li tarbiyatin, ga tarbiya, li yuqtada bihi, da za a yi koyi da shi. Wala muzurun ma'ahu, ba wanda zai ziyarci shi, li tarbiyati, saboda tarbiyansa. Wa rubbama zai yi sami'a min zalika shehu, zai ji daga wannan shehin allazi zarahu, wanda ya ziyarce shi, ya ji wani kalimatin, kalma muwafiq, fatasarbaha nafsahu, sai fada ciki. Kala, sai ce wara da Saidi Muhammadu Shannawi, Saidi Muhammadu Shannawi Ya nufi ziyaratu shakhsin min mashayi asari, ya nufi ya ziyarci wani daga cikin shehunan zamani. Fashawara shehahu, sai ya ce wa shehinsa zai je ziyaran Shehu Muhammadu bin Abi Humayil rahimahullahu ta'ala. Fa nazala ilayhi shazaran, sai masa wani irin kallo. Wa kala, ya ce, ya Muhammadu, ya kai Muhammadu, la yanbaghi lil muridin an ya'khudhu an shehin, bai kamata ka karɓo izini a wajen shehi ba, illa iza alima annahu yakfihi min jami'in nasi. Kaga kare sai in ka san cewa shehin da ka karɓa ba hannunsa zai wadatar da kai gabarin dukkan abin da kake buƙata, zai wadatar da kai. Amma in ba haka ba, fa in kunta la ukufika, idan ka ga ban isan maka ba, fa kaifa taqayyatta alayya fi zahiri, ya ka bani kanka a zahiri, wala fi isin, ya ka bani kanka cikin zahiri, wa baɗinika bi khilafi, ka yadda da ni a zahiri amma baka yadda da ni a baɗininka ba, me amfaninka da haka? Me amfaninka? Faƙala, sai ce, ya sayyidi, ya shugabana, a tauba. Fataba, sai tuba, ya gane cewa ya kuskure ga abin da ake nufi. Waila ma'ana jami'i ma taqaddama, duk wannan maganan shine abin da muke magana a baya. Eh, ko ashara kalamu Shehu radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa nabi, shine isharar da Shehu Tijjani yake magana cikin Jawahirul Ma'ani, haisu kala, gurin da ya ce, wa min shuruɗil jami'ati, yana daga cikin sharadi wanda ya haɗe baina shehi wal muridi, tsakanin shehi da muridinsa, Allah yushrik muhabbatu gairu, kar ya haɗa soyayyan shehinsa da wani shehi. Zai so su saboda zatin Allah, amma kar ka haɗa soyayyen shehinka da wani shehin. Eh, shine musharaka. Wala fi ta'zimi, ko wajen girmama shi, wala fi istimdadi minu, ko wajen istimdadi, wala fi inqida'i ilayhi, ko wajen yankewa bi qalbihi, da zuciyarsa, ka yanke kowa ka tsayar da shi. Wa ya ta'ammala zalika, ka lura da wannan fi shari'ati nabihi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shari'ar manzo Allah. Fa inna man sawaru tubat Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, duk wanda ya daidaita darajar manzo Allah bi rutubati ghairihi minan nabiyina wal mursalina, ya daidaita shi da annabawa daban ko annabi kowaye daga cikin annabawa, fil muhabbati, wajen soyayya, wa ta'azimi, da girmamawa, wal istindadu, da samun madadi, wal inqida'u, da yankewa zuwa gare shi, bi kalbin, da zuciya, wata shari'in da fahu unwanu ala an yamuta kafiran, alama sainin ne ba zai cika da imani ba. Allah ya kiyaye. Illa an tadarku inayatu rabbaniya, sai in inaya ce ta rabbu wanda ta riske shi. Yasbiqu muhabbati ilahiyya, wanda tuntuni Allah ya nuna ya so shi, ya yarda da shi. To ko ya kai za arabta haza, idan ka san haka, falyakuna lil muridu ma shehahu, to muridi ya kasance tare da shehinsa, kama huwa ma nabi, kamar yadda yake tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, fita azimi, wajen girmamawa, wal muhabbati, da wajen soyayya, wal istimdadi, da madadi, wal inqida'i ilayhi bil qalbi, ka yanke kowa a zuciyanka sai shi, fala yusawi bihi gairahu, kar ya daidaita wani da shi, wala shirk, kar ya zama mushriki. Qultu, sai ya ce, Walau la haufu tadawili, ba dan na tsoron karan tsawaita ba, lajalabna fi hazal maqami ma la yasahu illa talibun. Da zan kawo muku misalai a wannan wanda ba abin da ya kamata a yi in ba talifi a yi talifin littafi ba. Wa fi ma zakarnahu, amma abin da muka faɗa muku kifayatun ya wadata li kulli muwaffaqin sayyidin, ga wanda ya dace mai arzikin duniya da lahira. Allahumma ja'alna min su'adai. Wa ma gairuhu, amma waninsa fa kama qala fihi maulana, kamar yadda shugabanmu ya ce, man yahdihi Allahu huwal muhtadi, wanda Allah ya shirya da shi shine shirye, wa man yudil falam tajid lahu waliyan murshida. Duk wanda ya bace ba za ka samu wanda zai shirya da shi ba ma dama ba Allah ba ne. Wallahu ta'ala al-muwaffiq bi mannihi li sawabi wa ilayhi subhanahu wa ta'ala al-marji'u wal ma'ad. Alhamdulillah. An samu faslu, an rarrabe. Mutum zai in ya bi a hankali zai ɗauki duk abin da zai iya ɗauka. Abin da ake nufi dai kawai, in an ce ziyaran shehi, an riga an nasabta shi, an nasabta shi da walitaka, an sa mar riga, rigan karama ko rigan martaba. Amma in ka zo ziyaran abokinka, ai ba waliyi ka zo ba, saboda haka kowaye da aka iya zuwa ziyaransa. To ashe ba hana ka zuwa ziyara wajen waliyi dan waliyi ba ne, an hana ka ziyaran zuwa wajen waliyi ne saboda baka san yaya abin yake ba a wajensa, domin zai iya yiwuwa kai ka halaka da zuwa wajensa. Akwai rikicin da aka yi a Kano wanda lokacin da akwai ƙofan da aka toshe a Kano da wanda rikici aka yi. Waliyin da ya bi wannan ƙofan ya ce duk wanda ya bi wannan ƙofan zai shiga wuta. Dalilin toshe ƙofan kenan. An ɗauki lokaci an toshe ƙofan, daga cikin ƙofofin Kano ne. Waliyin da ya zo yi magana, rikicin ya faru akan wanda yake da wannan sarautan Ciroman Kano. Sai Jodoma, wali Jodoma yake, wannan wali ɗan ɗariƙan Tijjaniya ne, wanda shi ne dalilin shigan ɗariƙan Tijjaniya Kano. A lokacin Sarki Abbas ɗansa ne Sarki Abdullahi, Abdullahi shi ne Ciroma, Sarkin Haɓe. Kansa ne rikicin ya faru. Sharif Ujudud, wanda kabarinsa yana Katsina, kabarinsa yana kusa da Wali Ɗan Marina, ba na tsammani ya kai kabari 10 in ba na mance ba tsakaninsu. A nan Mai Aduwa kabarin yake.
Ne sarki na 10 a cikin haɓe shine, amma ‘yan uwansa sun yi abin da suka yi. To yana son ya dakatar da duk wanda wani abu ya zo na cuta, ya dakatar da shi. Ya zai yi? Sai ya ba shi sharaɗi guda uku. Sharaɗin na farko, ya ce ya auri, ya karɓi ɗariƙan Tijjaniya. Na biyu, ya dawo musu da duk wanda ya san an cuce shi, ya mayar musu kayan da aka ƙwace musu. Sannan na uku, ya auri sharifiya jikan manzo Allah. Wannan dalilin shigan ɗariƙan Tijjaniya Kano kenan. Ma'ana gidan sarautan Kano, ba karɓan ɗariƙan gaba ɗaya ba, gidan sarautan Kano. Wannan shine dalili. Kuma da wannan ne har yanzu ake tafiya. Eh, a lokacin Sarki Abdullahi shine Ciroma. Eh, to kuma addu'an a kansa, a kan mai kujeransa aka yi. Ce duk wanda ya riƙe Ciroman Kano to ba zai yi sarautan Kano ba. Shi faɗansu da shi wali. To daga kan shi ne aka yi addu'a aka cire wannan kujeran, ya koma zai iya zama sarki, har ya zamo Abdullahi Bayero. Abdullahi Bayero, Abdullahi ya zamo ya haifi Sarki Sunusi, ya haifi Ado Bayero. Gashi nan dai ana nan ana ta tafiya. Allahu alam. Allah ka taimake mu, Allah ya ba mu nasara. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والحاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. صلاة تملأ الأزل ولا أبد الزمان ما كان مضروبة في كل عدد زادت ما في علمك يا واحد يا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب الفاتحة. Muhammad sai